Kotu a Jamhuriyar Nijar ta yanke wa wani ɗan ƙungiyar farar hula a ƙasar hukuncin ɗaurin watanni 9 a gidan yari. A ranar Juma'ar da ta gabata ne sakamakon samunsa da laifin yaɗa bayanan da ka iya tada hankalin al'umma a ƙasar Nijar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku da zuwa tashar AA Boka TV. Idan yau kuka zo wannan channel mai albarka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. A ƙarshen watan Januwari wannan shekarar ne aka kama Abdullahi Saidu, shugaban ƙungiyar M62, tun bayan da ƙungiyarsa ta zargi jami'an tsaron ƙasar da kisan fararen hula a wani harin ramuwar gayya da suka kai bayan da 'yan ta'adda suka kai hari kan wani ofis ɗin 'yan sanda a watan Oktoba shekarar 2022. Bayan hukuncin ɗaurin watanni 9 a gidan yari da aka yanke masa, kotu ta ce Sa'idu tarar sefa ta miliyan 1. A wata sanarwa da aka aike wa kamfanin dillancin labaran Faransa, ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International ta buƙaci a gaggauta sakin Sa'idu ba tare da gindaya wani sharaɗi ba. Kana ta yi kira ga gwamnatin jamhuriyar Nijar ta daina tsangwamar masu kare haƙƙin fararen hula. Abin da ya faru ne kamar wasa, inda shi wannan mutum ya fidda wannan labari kuma bai taɓa tunanin cewa abin zai je ya dawo ba. Wannan mai kare haƙƙin bil'adama Abdullahi Sa'idu ya shiga tsaka mai wuya ne, inda ya tari rigima da jami'an tsaro na ƙasar, wanda shi ne yake shugabantar ƙungiyar M62, tun bayan da ƙungiyar tasa ta zargi jami'an tsaron ƙasar jamhuriyar Nijar da kisan fararen farar hula. Wannan abu ya tada hankali sosai, wanda suke ganin cewa zai iya jawo matsala a ƙasar Nijar. Idan ba ku manta ba, duk wani abu da ake zarginsa da tada hankali yana iya haɗa yaƙi kuma ya haɗa fitintunu. Amma a gwamnatance bai kamata a ce ana samun bailanti ba. Idan ko mutum yana irin wannan ƙungiyoyi na kare haƙƙin bil'adama, ya kamata ya taka tsantsar da rayuwarsa gami da ya tsaya a iya matsayin da Allah ya ajiye shi. Ba kowane irin labari ake kwarmatawa ba, in dai ka san zai je ya dawo. Abin da aka shawarci shi wannan bawan Allah kenan. Kar ku manta, idan kuna tare da mu a wannan channel mai albarka, za ku dinga ku danna mana subscribe gami da ƙararrawar sanarwa, ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Tashar AA Boka tashar ku ce, sai mun haɗa bidiyon mu na gaba. Mun gode. Kar ku manta da rarraba bidiyoyinmu cikin group group na Facebook da WhatsApp. Ta haka ne labarinmu zai dinga zuwa inda mutanen da ba su sani ba, domin su ma su san abin da duniya take ciki. Sai mun haɗa bidiyon mu na gaba. Mun gode.